Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Ko da safiya ta waye, ta tashi da rawar jikinta na san ta faranta wa Dr. Hafiz wajen yi masa abinci kala-kala na tarbansa. Sai dai kash, tana zuwa ƙofar kicin din ta yi turus saboda ganinsa da ta yi a rufe da katon kwado. Cike da mamaki ta ja birki tana kallon kwaɗon. Don ita dai a iya saninta ta manta lokacin da aka rufe ƙofar kicin din nasu. Saboda kasancewar kicin da store ɗin duka a haɗe suke, sai dai shi store ɗin yana ƙurya ne, kicin ɗin kuma shine a farko. Ranta a jagule ta haye sama tana ƙwanƙwasa ɗakin Daɗi, kasancewar ya daina kwana ɗakinsa tunda Bili ta zo gidan a ɗakin ta yake kwana. Daga can ɗakin na Bili ya ji bugun ƙofa, zuciyarsa ta bashi bebinsa ce. Yayin ƙura zai tashi ne Bili ta sake murginowa ta tokare shan da ba zai iya tashi ba. Aiko duk da dukan ƙofar ɗakin da ya ji Munara tana yi, bai yi ƙoƙarin tashi domin ya buɗe mata ƙofar ba, ya ƙara maƙalƙalewa a jikin amaryarsa Bili. Don kwata-kwata baya gundura kasancewa da ita. Aiko Munara tun tana dukan ƙofar cikin daɗin rai har ranta ya mugun ɓaci, ta sako dolanta ta zauna a falo tana tsumayen fitowarsa. Sai gashi har bacci ya ɗebe ta a nan wurin ba tare da ya fito ba. Ko da ya zo zai fita ma duk da ya ganta amma ɗauke kansa yayye ficewarsa. Bili da ta rako shi har gindin motarsa tana ganin ficewarsa a gidan ta yi saurin komawa cikin gidan, tare da makawa Ila mai gadi wani mugun kallo saboda kallon da ta ga yana binta da shi na ƙwaralla. Tana zuwa ta tsaya tana kallon halittar Munara tun daga sama har ƙasa, saboda kwance take akan kujera tana sharar baccinta hankali kwance. Bili ta matso kusa da ita, jikinta sai tsuma yake yi kamar wani magnet yana janta, haka take ƙara matsawa kusa da Munara har ta haɗe jikinsu wuri ɗaya. A zabure Munara ta farka saboda abin da ta ji ya ziyarci jikinta. Dan Munara duk fetsarewarta bata bai ma wani damar riƙe hannunta ba ma, ballantana ya kai ga taɓa jikinta. Shi yasa jin wannan al'amari yasa ta zabura, wanda zabura da ta yi yasa Bili damƙo ta sosai. Cikin zafin nama Munara ta yunƙura ta watsar da ita, kasancewar Bili gaba ɗaya ta rasa ƙarfinta. Shi yasa Munaran ta ci nasarar kai ta ƙasa. Aiko Bili ta tashi da sauri ta ce, "Haba baby, kwantar da hankalinki mana mu fahimci juna ni da ke. Dan bana son mu yi zaman doya da manja a cikin gidan nan. Dan haka in har kina so in barki ki yi zaman lafiya a cikin gidan nan, to sai kin ba abin da nake so. Muddin kika bijirewa umarni na kuma, to ba ke babu farin ciki a cikin gidan nan, daga ke har shi kansa daɗin naki. Domin bijirewarki ita ta sa ni ma na bijire masa a cikin gidan nan." Munara ta bi ta da kallo cike da wata muguwar tsanarta da take ji a ranta, saboda ji take yi kamar ta shaƙe ta ta mutu kowa ma ya huta. Ba tare ta bi ta kan zancenta ba, cikin kakkausar murya ta ce, "Wa ya rufe kicin?" Kai tsaye Bili ta ce, "Ni na rufe kuma ba zan ba da ki ɗin ba har sai kin yi abin da na ce. Idan ba haka ba wallahi kin ji na rantse sai na saka rayuwarki cikin garari." Munara ta tako a hankali har gabanta ta tsaya ido cikin ido ta ce da ita, "Ni Munara, idan har kika ga kin ci nasara a kaina, to ki ɗauka cewa momi cikin shege ta yi ta haife ni, don wallahi kin yi kaɗan ki kuma samun wata damar da zaki taɓa jikina. Dan ni ba 'yar iska bace kamar ki, dan ko maza bana bi balle ire-iren ku kadangarin 'yan tasha. Ki bani ki ɗin kicin tun kafin in haddasa miki bala'in da sai kin yi da na sanin zuwan ki duniya ma, ballantana gidanmu." Ta faɗi maganar cikin ɗaga murya. Bili ta kalle ta ta fashe da dariyar mugunta ta ce, "Ba iri na ake yi wa haka ba Munara, ni kam na ci dubu sai ceto, don haka ki zuba idanu za ki gani." Tana ƙare faɗin maganar ta juya za ta bar wajen. Munara ta cako mota ta baya cikin zafin nama ta zo kai mata wani kafarin mari. Bili ta yi saurin riƙe hannunta tana kallon yadda jikin Munara yake tsuma saboda masifa. Ta ce, "Ki kiyaye aikata abin da zaki yi da na sani a kanki, don wallahi gab kike da saka kanki cikin bala'in da ko ubanki bai isa ya fitar da ke ba." Tana ƙare maganar ta watsar da hannun Munara ta haye samaran ta ɓace. Tana zuwa ɗakin ta ta ɗauki wayar ta ta kira Zubi, tana ɗauka ta ce, "Ƙawata, ki je gidan sabon malamin mu ki ce da shi yayi min aiki mai zafi akan shegiyar yarinyar nan. Ina son in ga tana bibiya ta tamkar wata karya, don wallahi sai na samu abin da nake so a kanta. Sannan kuma in sa Alhaji ya yi mata korar kare a gidan nan kafin in fara aiwatar da shirina a kansa shi ma." "Ok, to shikenan yayi, ki je dan Allah, aiki mai zafi nake so a yi mata, zan turo miki da kuɗi yanzun nan." Munara kam dole ta ja kafafunta ta yi ɗaki tana nazarin abin da ya dace ta yi wa Dr. Hafiz na tarbarsa. Ta daɗe kwance tana nazarin abin yi.
Wata zuciyar ta ce da ita ta kira Daddy ta faɗa masa Bili ta bata key ɗin dole. Aiko ta cire waya ta kira shi har sai ta kusa tsinkewa sannan ya ɗauka ya ce, "Lafiya?" Wani kuka ne ya zo mata ta haɗiye ta ce, "Key ɗin kicin zaka ce Bili ta bani, ta rufe kicin ɗin kuma gashi ni yunwa nake ji." Daddy yayi yar dariya ya ce, "Tun jiya muka yi da ita za ta rufe kicin ɗin saboda ba ta son ganin kina wahalar dafa abinci da kanki. Ta fi son ki yi zaman ki ta dafa ta kawo miki, don haka ki kwantar da hankalinki, za ki ji daɗin zama da ita sosai don ba ƙaramin so take yi miki ba. Don haka ki yi mata biyayya, dukkan abin da take so ki yi mata, ki amince da ita, za ki ji daɗin zama da antin naki. Dukkan abin da kike so ki tambaye ta, don na bar mata kuɗi a hannunta saboda hidimar ki kawai." Munara ta yi saurin katse shi ta ce, "Daddy, baƙo fa zan yi daga Abuja zai zo." Cikin jin daɗi ya ce, "Eh, ki karɓi kuɗin hannunta ki siyi dukkan abin da kike so." Ƙit ya kashe wayar. Cikin takaici ta ajiye wayar ta juya kwanciyarta tana jin wani kuka yana zuwar mata. Aiko ta ɓare baki tana ta kuka kamar wata yarinya saboda tsabar baƙin cikin da ya yi mata yawa. Tana nan tana ta kuncinta a cikin ɗaki ne Dr. Hafiz ya kira ta yana sanar da ita gashi a cikin garin Kaduna. Cikin sanyin jiki ta lallaba ta shiga ban ɗaki ta yi wanka ta fito. Ta fara shiryawa cikin shigarta ta kullum tare ɗan gajeren makeup sama-sama. Ta ɗauko key ɗin motar ta fito. Babu shiri ta yi turus saboda ganin su Zubi a falo sun baje sai cin gararsa suke yi, wanda ganin kalolin abincin da suke ci ne ya sa ta tuno fa bata karya ba har lokacin. Cikin sanyin jiki ta ɗauke kanta daga gare su, ta ja ƙafafunta za ta fice daga falon. Duk suka bi bayanta da kallo cike da zalama. Zubi ta kasa haƙuri ta ce, "'Yar cika, ina za a je ne haka babu ko sallama?" Munara kam ko waigowa bata yi ba ta fice abinta kai tsaye ta nufi motar ta ta faɗa. Ila mai gadi kam yana hango ta yayi saurin miƙewa ya wangale mata gate ɗin. Aiko ta nufo gate ɗin a guje har sai da yayi tsalle da ta ture shi cike da jin haushi ya ce, "Yarinya, ki yi dukkan abin da za ki yi kafin nema nawa lokacin ya zo." Munara tana fitowa kai tsaye POS ta nufa ta ciro kuɗi, ta nufi wani restaurant ta siyo abinci kala-kala da snacks tare da lemuka masu sanyi sannan ta koma gida. Ko cikin gidan bata shiga ba, tana ajiye motar ta ta buɗe ɗakin baƙi ta ƙofar waje ta shiga da kayan sannan ta rufe ta fito ta nufi cikin gida inda har lokacin suna falon, sai dai sun ƙare cin abincin har ma sun kwashe kayan. Munara ta shigo kai tsaye ta nufi ɗakin Momi sai kuma ta tuno cewa key ɗin ɗakin yana hannun Daddy gashi kuma baya nan. Ta yi turus dole tana nazarin mafita, ta fiddo wayarta daga 'yar ƙaramar jakar da ke hannunta ta jingina jikinta da ƙofar ɗakin tana kiran Daddy. Yana ɗauka kafin ma ta yi magana ya ce, "Na kusa ƙarasowa gidan." Kawai ya kashe wayarsa. Munara ta ji wasu sabbin hawaye sun zubo mata. A ranta ta ce, "Wai yau ni ce Daddy yake hantara akan wata bakar shegiyar karuwar banza." Ta share hawayenta ta sake ratsowa ta falon, ganin alamun kuka a idanuwanta yasa suka haɗa ido suka kyalkyale da dariya. Munara ta yi saurin juyowa domin tana so ta gazgata shin da gaske ita ɗin suke yi wa dariyar. Ai kuwa Bili ta gyara kwanciyarta ta ce, "Ya dai baby, ko har kin fara karaya ne don kuɗi na su huta da kashe sun da zan yi?" Munara ta maka mata wata katuwar harara ta buga mata tsaki ta fice. Zubi ta ɗaga murya ta ce, "Duk wayanki sai mun sha man ki yarinya, ba baby kike ba, ko tayin ciki ce ke sai kin san karo da maza babu wasa." Duk da ta ji ta sarai amma bata juyo ba, don ita fatanta kawai doctor ya zo ya tafi salin alin, kada su jaza mata mutuncinta ya zube a idanuwansa. Aiko fitowar ta gidan yayi daidai da kunno kan motar Daddy cikin gidan, tana tsaye har yayi parking sannan ya fito ya nufo ta. Tun daga nesa ya hango hawayen da suke sauka akan fuskarta, jikinsa yayi sanyi sosai ya karaso cikin fargaba ya ce, "Me ke faruwa kuma? Ni fa bana son kina ɗaga hankalinki akan abin da baki da ikon hanawa ko sakawa. Na fahimci tunda kika ji zan yi aure kika fara saka kanki damuwa. Gashi kuma an yi auren nan matar tana son ki sosai, amma ke kullum da kalar bakin halin da kike nuna mata. Haba baby, me yasa ba kya son abin da zai saka ni farin ciki ne ni kam?" Munara ta yi jarumtar share hawayenta ta ce, "Key ɗin ɗakin Mommy zaka bani." Ba tare da ya tambaye ta me za ta yi ba, ya zura hannu a aljihu ya ɗauko key ɗin ya miƙa mata. Ta karɓa ta wuce ta gabansa ta yi cikin gida. Ya bi ta da kallo cike da jin haushin yadda take ƙin zamansa da Bilinsa. Aiko ta kai bakin falon ne ta ci karo da Bilin za ta tarbo Alhajin. Munara ta yi hanzarin bangaje ta ta wuce, wanda tsaba idan Daddyn ya gani. Bili ta bi ta da kallo tana huci saboda baƙin cikin abin da ta yi mata. Daddy ya ƙaraso cikin ƙarin jin haushin Munara ya ce, "Sorry my Bili, ki bar ni da ita zan yi maganin ta kwanan nan. Don Allah ki yi haƙuri kin ji my Bili, zan ɗauki mataki." Bili ta ɗan yi murmushin yaƙe ta shige jikinsa suka shigo falon a tare. Munara kam tana buɗe ɗakin Momi ta fiddo sabbin kuloli, plates, spoon tare da jug ta fito. Ko da ta zo falon bata ga su Zubi ba.
Cike da jin daɗi ta fito harabar gidan, ta zagaya ga famfon baya, ta ƙara wanke kayan, sannan ta nufi ɗakin baƙin, ta zuzzuba abincin ta jera akan ƙaramin tebur ɗin da ke tsakiyar falon. Sannan ita ma ta ɗan zuba. Tana cikin ci ne ya kira ta yi mata kwatancen inda yake. A gurguje ta kammala ta nufi inda ya sanar da ita. Tun daga nesa ta hango haɗaɗɗiyar motarsa. Ya zuro ƙafafunsa waje yana latsa waya. Ta zo jikin motar ta rungume hannuwanta a ƙirji tana ƙare masa kallo tun daga sama har ƙasa. A take zuciyarta ta aminta da shi a matsayin wanda zai taimaka mata. Ganin hankalinsa ya raja'a sosai ga latsa wayar da yake yi, yasa ta fiddo wayarta ta yi dialing ɗin lambarsa. Da sauri ya ɗago kansa tare da waigowa gefensa. Aiko ya yi tozali da kyakkyawar fuskarta, inda ita ma shi ɗin take kallo ido cikin ido. Cike da tsantsar farin ciki ya ƙure ta da kallon ƙurilla tun daga sama har ƙasa. A fili ya ce, "Wow, beautiful like takeaway." Munara ta ji daɗi har cikin ranta. Sannan ta yi masa wani kallon jan hankali ta ce, "Thanks." Dr. Hafiz ya fito tare da rufe motar ya ce, "Kar ki sa ni in ruɗe mana irin wannan kallo haka." Munara tana yar dariya ta ce, "Zo mu ƙarasa gidan." Yana kallon ta cikin ƙure manejinsa ya ce, "Ina ne gidan?" Ta yi masa nuni da hannunta ya ce, "Okay, shigo motar mu je to." Munara ta zagaya ta shiga za ta rufe motar ya ce, "A'a, jira ni in rufe. Kyakkyawa kamar ki ai ba za a bar ta ta yi aikin wahala ba." Ya rankwafo ya janyo ƙofar inda gaba ɗaya sai da jikinsa ya gogi nata. Cike da mamaki ta bi shi da kallo, suna haɗa ido ya wayance ya ce, "Kallon na menene, ko na yi laifi ne?" Munara ta yi ‘yar dariya ta ce a'a. Sannan ya tada motar suka nufi gidan, har cikin harabar gidan ya yi fakin sannan suka fito. Ta yi masa jagora har ɗakin baƙin, shi kam kallonta kawai yake yi. Har suka je suka zauna ya kalle ta yana ‘yar dariya ya ce, "Yau ga ni ga ki muna kallon juna, to ya kika ganni? Da fatan dai na yi daidai da kalarki." Munara ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Ka fara jiƙa makoshinka sannan mu yi abin da ya haɗa mu." Ta sauko ta ɗan zuzzuba masa abin da ta tanadar masa, yana ta kallon ta har ta kammala sannan ya ɗan tsakura saboda shi fa ba abinci ne a gabansa ba. Bayan ya kammala ne ya kalle ta ya ce, "To ta ina za mu fara? Dan dai ni kam tun da har Allah ya sa na ɗora idanuwana a kanki, to na amince wa zuciyata akan na samu matar aure." Munara ta yi masa wani kallo sannan ta ce, "Ni kuma ka ga yanzu ba auren ne a gabana ba, akwai burin da nake so in cika, idan har na yi nasara to a shirye nake da in yi aure, ko da nan da sati 2 ne, amma kai ya aka yi kasan Munawwara?" Gaban Dr. Hafiz ne ya faɗi babu shiri, sai dai kasancewarsa ɗan duniya ya ƙi ba da damar da za ta gano shi, ya ce, "Da ni aka ɗaura aurenta a nan Kaduna, saboda kin san na sanar da ke Aliyu abokina ne." Munara ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Yanzu idan na ce ina son ka taimake ni mu haɗa kai mu kashe auren Aliyun da Munawwara, za ka amince?" Nan da nan ƙirjinsa ya fara bugawa da sauri da sauri saboda tuno wane ne Aliyu. Amma da yake baya son ta ga kasawarsa sai ya ce, "Idan har hakan zai saki farin ciki zan iya taimakon ki akan biyan buƙatar ki, amma ke me yasa kike son raba auren su bayan ita matar tasa ‘yar uwarki ce?" Munara ta yi wata shu'umar dariya ta miƙe tsaye ta yi tako ɗaya biyu a gabansa sannan ta juyo ta ce, "Sun ci amana ta ne, shi yasa ni ma nake so in rama daidai da abin da suka yi min." Jikin doctor yana rawa ya miƙe tsaye ya riƙo hannunta wanda daga ita har shi sai da suka ji wani irin shock a jikinsu. Cikin dabara Munara ta zare hannunta ta ce, "Zan faɗa maka komai da ke tsakanina da su, amma ina son wannan ya zama sirri tsakanina da kai idan har zaka iya taimaka min ɗin kamar yadda ka faɗa." Doctor ya matso gab da gab da ita har suna jin hucin numfashin juna ya ce, "Zan taimake ki amma da sharaɗi ɗaya." Munara ta buɗe idanuwa sannan ta ce, "Kamar na me fa?" Kai tsaye ya ce, "In za ki aure ni, don ga dukkan alamu na hasaso cewa Aliyu ya sace zuciyarki da yawa, shi yasa ma kike ƙoƙarin haɗa wa ‘yar uwarki ta jini tugun da kika san zai cutar da ita don kawai biyan buƙatar kanki. To zan amince, amma fa ki sani tukuicin aiki na shine samun ki a matsayin matata. Dan ni kam na gani kuma na ƙyasa, saboda haka ruwa da iska ba za ta saka ni ja da baya ba. Don haka ya kike ganin tafiyar tamu za ta kasance?" Munara ta yi shiru tana nazari sanan ta ce, "In dai har zaka taimake ni mu nakasa auren, ni kuma ban ga abin da zai sa in ƙi maka dukkan abin da zaka buƙata a wurina ba. Ko da ko auren naka ne kamar yadda ka ambata." Doctor ya fara da murmushinsa ya ce, "To yaushe za mu fara?" Ta yi ‘yar dariyar mugunta mai cike da cin nasara ta ce, "Ka bani ɗan lokaci zan zo da kaina Abuja sai mu haɗu mu fara tsara yadda abin zai kasance." Doctor ya ce, "Okay, babu komai, Allah ya nuna mana. Sai dai fa ‘yar uwarki ta samu juna biyu, a ganin ki idan har muka yi wannan aikin ba mu zalunci abin cikinta ba? Idan ita mai laifi ce, shi fa cikin ai ina jin bai yi mana laifin komai ba ko?" Munara ta dafe ƙirji cikin ruɗu ta ce, "Ciki?" Ya ɗaga mata kai yana kallon ta cike da tsantsar sha'awarta. Babu shiri ta kai zaune tare da zubowar wasu sabbin hawaye masu zafi. Shi ma ya ƙaraso ya tsugunna gabanta tare da dafa cinyoyinta ya ce, Haba my fiancé, me abun kuka? Ki kwantar da hankalinki, tunda na ce zan taimake ki ai kenan ko? Sai dai ni ina tausayin abin cikin ne wanda bai da laifin komai. Munar ta ture hannunsa dan daga share hawayen da yake mata ya gangaro har zuwa cikinta. Canjin da ta ji a cikinta ne ya sa ta yi saurin ture shi ta miƙe tsaye ta ce, "Ni fa bana son irin waɗannan abubuwan." Ya ce, "Sai kin yi haƙuri da ni my fiancé, ƙaunar ki ce ta yi min yawa sosai. Ban san yadda zan yi controlling kaina ba idan na ganki kusa da ni, shi yasa." Cikin wani fargaba da ya ziyarci ta ce, "Au, dama can sha'awa ce kake yi, ba son gaskiya kake min ba." Doctor ya ɗan matso jikinta ya riƙo hannunta ya ce, "Haba my fiancé, kin taɓa ganin inda sha'awa ta ziyarci wuri babu so a wurin?" Munara ta ɗan matsa baya ranta a haɗe ta ce, "Ko ma dai menene, ni dai bana son kana taɓa jikina gaskiya. Don haka ka daina tun kafin ka janyo abin da za mu yi uwar watsi ni da kai." Doctor ya yi wata 'yar dariyar su ta 'yan duniya ya ce, "Allah ya kiyaye mana zuwan wannan rana. Yanzu dai me new option ɗinmu da za mu fara gabatarwa kafin ki zo Abuja?" Munara ta ɗan saki fuskarta sannan ta ɗan yi nazari na ɗan lokaci sannan ta ce, "Akwai wani zobe da ke hannun Munawwara. In har zan samu ina so in mallaki irinsa ko da a ce na bogi ne, daga nan zuwa kwana ɗaya biyu har zuwa sati." Doctor ya yi shiru sannan ya ce, "Tabbas na ganta da zoben a lokacin da suka zo asibitinmu, sai dai kuma kai tsaye ba zan iya sakawa a yi irinsa ba har sai dai idan ya zo hannuna sannan." Munara ta ɗan guntun murmushi ta ce, "If that is the case, me zai hana ka bi hanya mafi sauƙi wajen samo mana shi ya zo hannunka? Ko kuma a yi hoton zoben gabansa da bayansa? Ina ga hakan ma zai fi sauƙi sosai wajen samunsa cikin ruwan sanyi." Doctor ya yi ‘yar dariya sannan ya ce, "Ok to babu damuwa, zan yi ƙoƙari insha Allah. Amma kafin lokacin sai kin yi min taimakon da zan raɓi jikinki ko kaɗan ne my fiancé." Ya ƙare maganar cikin wata kasalalliyar murya saboda yadda kallonta yake ƙara ingiza shi gare ta. Munar ta fara taku da nufin barin ɗakin yayi saurin shan gabanta cikin wani shu'umin kallo ya ce, "Ina neman alfarma, ki taimake ni, ki bari ko da hannunki ne in riƙe mana my fiancé, wallahi baki ji yanda nake ji game da ke ba ne." Munar ta maka masa wata harara ta ce, "Ba na hanya, zan je in kira Daddy ya zo ku gaisa, dan bana so in sha'afa har ka tafi ba tare da kun gaisa ba." Ba tare ta jira abin da zai faɗa ba, ta zagaye shi ta fice falon baƙi. Ya bi ta da wani sihirtaccen kallo. A ransa yana ta wasafo yadda zai mallake ta baki ɗaya. Munara kam kai tsaye ta yi cikin gidan inda ta yi nasarar ganin Daddy a falon tare da Bili. Tana hango su ranta ya ƙara ɓaci. Fuska a haɗe ta ƙaras ta ce, "Ka je za ku gaisa da baƙona." Daddy ya kalle ta ba wata walwala akan fuskar sa ya ce, "Okay, ki ce da shi gani nan zuwa." Munara ta fakaici idan Daddy ta maka wa Bili harara sannan ta juya. Bili ta bi ta da kallo tana wasafa irin wulakancin da za ta yi mata har ta fice. Daddy ya kai kallonsa ga Bili ya ce, "Kin ga ma hanya mafi sauƙi da zan aurar da ita ta bar gidanmu mu shana ko? Don haka ki yi haƙuri da halinta, saboda ba zan bari ta wuce wata a gidan nan ba. Don ko ni kaina a takure nake da zamanta a gidan nan wallahi, saboda tana hana mu sakewa sosai." Bili ta yi masa fari da ido ta ce, "Ni ma wallahi da son samu ne ta tafi kawai tun a yanzu. Don sai na fi jin daɗin ƙara ƙaimi wajen kulawa da Alhaji na." Ta ƙare magana tare da shafo sumar kansa, cike da jin daɗi Alhajin ya miƙe ya ce, "Bari in je in gan shi in dawo Bili na." Ta ɗaga masa gida ta ce, "Okay, ina jiran ka a sama, bari in je in yi wanka kafin ka shigo." Ya fito daga falon ya nufi ɗakin baƙi ya shiga da sallamarsa. Bayan sun gaisa ne, Daddy ya kalle shi da kyau yana ƙare masa kallo. A ransa ya ji daɗin ganin doktan saboda ya yaba sosai da tsarinsa. Cike da farin ciki ya tambaye shi tarihinsa a taƙaice. Doktor ya saki jiki ya yi masa bayanin gaskiyar kowane ne shi, sannan ya tabbatar masa da neman auren Munara ya zo. Cike da jin daɗi Daddy ya ce, "Na amince da kai kuma na gamsu da bayaninka, don haka ka je ka turo iyayenka a yi magana a kai ƙarshe. Don idan ma ka shirya nan da sati 2 masu zuwa sai a yi auren, don ni a shirye nake da na aurar da ‘yata." Munara da ke zaune tunda suka fara magana bata tanka ba, amma tana jin ƙarshen maganar Daddyn ta yi saurin faɗin, "Aure fa Daddy?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Nan da nan wasu hawaye masu zafi suka zubo mata, ta ce, "Daddy, ko ka manta karatun da nake yi ne?" Ya yi wani gajeren murmushi ya ce, "Ina sane, don haka ki sani karatu ba zai hana aure ba idan har ya shirya yin auren a yanzu." Munara ta fara kukan takaici saboda ganin zai rusa mata plan ɗinta. Don ita har a ranta ba ta jin Dr. Hafiz a matsayin wanda za ta aura. Tana so kawai ta yi amfani da shi ne wajen biyan buƙatar ta. Da ta ci nasara ta yi watsi da shi, ta fara cusa kanta ga Aliyu har ta ciyo kansa ta aure shi. Amma sai ga shi Daddy ya zo da wannan baƙin albishir ɗin wanda ita sam ba za ta taɓa lamunta da hakan ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da Faɗakarwa da nishaɗi a Whiteblood